Namiji suna nan daban-daban. Ba kowane namiji ba ne zaki masa laifi ya zo ya baki haƙuri. Namiji yana da salon ba da haƙuri. Zai iya miki yanzu laifi. Idan ya miki laifi, yana dawowa gida ƙarfe 9 dare, sai ya dawo ƙarfe 4. Idan ya dawo ƙarfe 4, sai ya fara, "Yau kin ganni da wuri na dawo ko? Kin ganni da wuri na dawo ko?" Ke kuma an faɗa da safiya tura baki. Muna ganewa? Ya fara baki labarin abin da ya faru a ofis, yana baki haƙuri ne. Ba sai ya ce ki haƙuri ba. Kwallinku da zafi. Muna ganewa? Ba sai ya ce kiya, kun ga ɗaya? Idan ya miki haka, haƙuri ya baki. Na biyu, kuna ji na? Na biyu, idan kika ga ya siyo miki kayan kwalama, ya ka, "Aisha, ina kike da Allah, sweetheart," ya baki, haƙuri ya baki. Kar ma ki ɓata lokacin ki na tura baki. Don't waste your time. Idan ya zo, misali, ya zo ya zauna, sunan da bai kira ki da shi ba ya kira ki. Haƙuri yake baki. Muna ganewa? Idan ya tashi ya miki laifi, kika ji shi ya je gidanku, mamanki, babanki, yan wanki, la ɗazun mijinki ya zo, wallahi ya siya ma mama kaza da kaza, ya baki haƙuri ne. Muna ganewa? So duk matan da take anticipating kullum sai miji ya ce ki yi haƙuri, kin ɗebo kan ruwan dafa kanki ne. Akwai maza masu ba da haƙuri, wallahi suna nan. Amma akwai namijin da idan ya baki haƙuri ga daga, wallahi sai ya fansa. Ko ke sa ka je da shi ya ce, "To na ji, ki yi haƙuri ki yafe mu," wallahi wannan haƙurin da ya baki, tun da kika sa shi dole, to sai kin gane kuranki. Idan baki san halin maza ba, gwara ki waye, ki buɗe ido ki san halin maza. Mun gane wannan? Ki buɗe ido ki san halin maza, ki koya. Ba kullum kina zama at the same environment you don't learn anything, but no. There are a lot of things that you have to learn a gidan aure. Kuma barin gaya miki, duk soyayyen da namiji yake yi da ke, yana son wata. Ko kin ki ko kin so, namiji is polygamous. Haka Allah yi shi. Namiji is polygamous. Kuma shi yasa ake ja miki kunne.